Ni ba. Wanda duk bai dafan ba bai kamata ya yaƙe ni ba. In kuma wutan nan fa ta taso za ta cinye kowa ne. Mafi yawa daga malaman nan sun gane magana ta. Abin da yasa suka burtse da gangan suke min jafa'i, suke min ƙage, shine suna ganin kamar idan aka bari wannan koyarwa ta fahimtu, waɗannan hadisai aka killace su, cikin biyu sun samu kansu a matsala ɗaya. Ko dai haƙurar su da karanta hadisan nan, a ganin su shaiɗan ya raya musu cewa sun tawaya ce gare su, su sun gaza gane wannan hadisai, wani ne ya gano musu su, ba za su yadda da wannan ba. Ko kuma a'a, su ci da ƙarfi su ci gaba da koyar da waɗannan hadisai wanda kuma an yi bayanin haƙiƙar su kuwa san ƙarya ne, shi ma wannan ba zai yi ba. To wannan ta sa suke ta wannan yunƙurin cewa a rufe muryata, a hana ni zance, a taru a taron dangi kaina, wanda a saɓaninsu da a kan Allah ma sun ce sun yafe wa juna, amma sun ce ina taɓa sahabbai, da haka ni babu yafiya tsakanina da su. Wannan agunsu Allah sai yana sama yana kuka yana dariya yana hawa yana sauka. Wannan kuma nasu Allah aqida ash'ariya ce da shi. Sun ma bambanta a Allah, bambancin da ba mu haɗa, amma sun ga cewa Allah bai kai a yi wannan a kansa ba, a haɗu a kan manzon Allah. Wannan na ganin iyayensa kafirai ne, wannan na zagin iyayensa na kafirta su. Wannan kuma da yake ganin su mumina ya ce ya yafi a haɗe mu dai yaƙi masu taɓa sahabi. To ya ilahi, sahabi ya fi Allah kenan, sahabi ya fi annabi, ya fi iyayen ma'aikin Allah kenan. Kun yafe wa junanku kan saɓaninku na aƙida da har abada ba zai haɗu ba. Ibnu Taymiyya ya faɗa ƙarara da mai aƙida asha'ira gwammakir abin nan mushrikan Makka. Yana nan rubuce, gwamma mushrikan Makka da asha'ira. Yana nan cikin littafin Ibnu Taymiyya. Yau kuma da mutanen Ibnu Taymiyya da asha'ira suka haɗu suka ce sun yafi juna akan su kare sahabi. A gunsu Ibnu Taymiyyah nan babar ma'aiki yar wuta ce, mahaifinsa ɗan wuta ne. Amma daidai lokacin da hadisi zo daga annabi ya ce da wani sahabi ɗan wuta, ka ce a ce ka raina annabi, amma cewa da babarsa yar wuta ba a raina shi ba, cewa da babansa ɗan wuta ba a raina shi. Wannan wani irin tunani ne. Ta haka dai a taƙaice jama'a, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Wannan shine haƙiƙar abin da ni nake faɗa. Nasabta annabi cin zarafi suka yi, kuma su suke zagin annabi, ni korewa nake. In sun ce ban gane fassarar ba, to alhamdulillah an zo gurin. Ita gwamnatin Kano ban san me ya hana ta ta haɗa ni da su mu zauna ba don su ganar da ni. A shirye nake wallahi azim su fahimtar da ni hadisan nan in karɓa. Kuma ai abu na tsakani da Allah, malaman nan da suka fito suke ta mun ƙage, su za su fito mu zauna da su. Amma ba za ta yiwu ba yanzu kuna tunzura jama'ar gari ci amun bori, sai an ce za a zauna da ni ku ɓuya ku ce da yara za a zauna. To kuma jama'a da gudunmawar ku gurin raina muku hankalin da suke. Ya kamata duk wani babban malami da a yanzu aka nuno shi ko a mimbarinsa na Juma'a, ko a makarantarsa ta Alhamis, ko a makarantarsa ta Fage yana farmin turar da duk za a zauna don tantance ƙarya daga gaskiya kan maganganun da nake, ya zama shi da kansa zai zo mu zauna da shi. Ba magana a ranar ya ce ban isa ba, amma a yanzu na isa yana magana kaina. Sai radda za mu gaba da gaba da shi ya ce sai dai bar ni da yara. A'a, in dai zato zama za a yi na Allah, to a mutsike kan ba jelawa. Duk malamin da yake cewa ban gane fasara ba, don Allah hukuma ki amsa wannan kira nasu, ki haɗa mu da su mu zauna su ganar da niyya fassarar take, kuma a shirye nake in karɓa. Sai dai idan fa gaskiya ta bayyana tare da ni. To kamar da na saba faɗa kullum, ni ban da ra'ayin ci a hana kowa wa'azi, ban da shi, ko a lazumta wa kowa ɗaukar fahimtata. Balle farin ce a farɗa wa mutum in ce a zubar da jininsa. Allah ya tsare ni da wannan. Wannan ta'addanci kenan. Kawai abin da nake faɗa, in muka zauna da malaman nan masu ta haushi yanzu a kaina, wanda ake ci haushin kare na ƙofar gida, in an ce za a zauna su ɓuya, su tinga turo sunan yara su ce da yara za a zauna. Amma yanzu suna amfani da karismar su gun kunna mun wuta a gari, sai dai suna tsoron mu zauna da su. To magana ta gaskiya, duk da gwamnati ta yi adalci ta haɗa ni da malaman nan muka zauna, gaskiya ta bayyana ɓangare na, ya kamata a ja musu layi su yi harkar su intawa. Ni ba na kira ga gwamnati a hana kowa fahimtarsa ko a lazumta wani sai ya faɗi abin da wani yake faɗa, ko a halatta jininsa don ya yi wata fahimta a addini. Illa da ni abin da nake cewa, Ba zan taɓa bin irin waɗannan hadisai da suka zubar da ma'aiki, suka rusa annabtarsa, suka rusa musulunci, kuma da hujjojina ba da ka nake ba. Kuma in magana nan ta Allah ce cewa gwamnati faɗa musu, magana ce ta ilimi. Ga sun littafai na kyau da ni yanzu gashi na ɗauko wannan tarihu Dimashqa ne na Ibn Asakir, ba rigimar gwamnati ba ce. Ka je in baka da shi ka siya ka duba, inda wani bayani da za ka yi min kai. Wannan Fathul Bari ne gashi, fassarar da nake wa hadisin nan ita Ibn Hajar ita yayi, gata a ciki, ka duba naka in ba haka yake ba shikenan mu zauna. Gwamnati sara naman kira su, kira ni dan a kashe wannan wutar, ke ma ki samu hutu. Suna ta cewa goya mun baya kike yi, dafa mun kike yi, gwamnati dafa mun take yi saboda ta ƙi ta zubar da jini na. Wannan na imanin sun fi ni kusa da gwamnati, na yi imanin gwamnati ta fi ƙaunar su kaina, na yi imanin gwamnati ta fi jan su jiki fiye da ni. Ni ba ta komai da ni ma da su take komai. Amma me yasa gwamnati ba ta afka min ba yadda suke nema? Saboda gwamnati ba mahaukaciya ba ce. Gwamnati tana sa karatuttukan nan ta da tun daga kan jami'an tsaro zuwa su masu mulki zuwa masu dokoki a hannu, suna bin karatuttukan nan na wasarai, sun kuma gane masu mun ƙagen nan ba su da gaskiya ko ta kwab. Wannan shi yasa suka ƙi afkan, ba dan na fi ku a gunsu ba, a hasali kun fi ni ma. Dan da ba zo ana hulɗa da ku ni an ware ni ba, ba abin da za a gani na gwamnati a gani, amma kullum suna gindin gwamnati, kuma duk bukatunsu gwamnati take musu. Ni ko a faɗan buƙata ɗaya da gwamnati ta taɓa mu. To ya haka kuma ta fi so na? Ku ne a jikinta, ku take kula da ku, ku take harka da ku, ku ta ba kujerun makamai take ba wa allowance duk wata. A haka kuma ni ta fi so dan rashin adalci. Don haka magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, a gwamnati mafitarki mai sauƙi ce. Gwamnati ke kike ta jan wannan al'amari yake tsawo. Kawai a haɗa zama. Malaman nan duk sun nuna kansu. Wani yayi a makarantarsa ta Alhamis, wani yayi a unguwar Fagge, wani yayi a Triumph, wani waɗannan da suka nuna kansu nan suka fito suke mun ƙarya. Wani aka bara yayi ran Alhamis. To ba magana za a zauna ka ce ka ɓuya bayan ka fito ka faɗa har ka ba Allah kwana 7 ga yadda kake son yayi ma. In bai maka yadda kake so ba za ka gaurai da shi, shi ma za ka sa mai zanga-zanga. To yanzu lokaci yayi da za ka zo mu zauna da kai, ya ce ka ce ka baje da hadisan nan ganewa ne ban ba duhun kai ni da ni. To ka ganar da ni, na shirya zan kwantar da kai in karɓi gyaran. Da haka duk malaman nan sun gama ayyana kansu an sani. Daga ɓangaren Izala, ɓangaren Salafiya, ɓangaren Ƙadiriya, kowane ɓangare sun nuna kansu. Kawai rubuta takardar gaya za a yi, ba wani topic da ya wuce kowannensu ya ce hadisan nan ba haka suke ba. A haɗa ni da su su ganar da ni. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.